Za ku ji cewa an gaza cimma matsaya kan kawo ƙarshen yaƙin Rasha da Ukraine a taron tattaunawar da ya gudana tsakanin shugaban Amurka Donald Trump da takwaransa na Rasha Vladimir Putin. Wani bam mai ƙarfin gaske ya tarwatse a yankin Kfar Kila da ke kudancin ƙasar Lebanon. Wani masanin kimiyya ya yi hasashen tashin duniya a cikin shekara mai kamawa ta 2026. A Najeriya, ɗaruruwan gidaje ne suka rushe a wasu jihohi, musamman na yankin arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon mamakon ruwan sama da sanyin safiyar yau Asabar. A yau muna yammacin Asabar 22 ga watan Safar shekarar 1447 bayan hijira, wanda ya daidai da 16 ga watan Agustan shekarar 2025 miladiyya. Sunana Fatima Abdullahi Harun, ni ce zan karanto muku labaran a daidai wannan lokaci. Kafin nan, za ku iya bibiyan mu ta shafukanmu na sada zumunta kamar su Facebook, X, Instagram, YouTube, har ma da TikTok, duka a Nurul Haq News ko www.nurulhaqnews.com. Kanin labaran kuka saurara, yanzu sai ku gyara zama domin sauraron cikakkun labaran. An shafe fiye da sa'o'i 2.5 tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin ba tare da cimma matsaya ba akan yunƙurin kawo ƙarshen yaƙin Ukraine da Rasha. Shugabannin biyu sun yi jawabi ga manema labarai a ƙarshen taron, inda suka yi kalaman mutunta juna da kuma yaba yadda ganawar tasu ta kasance. A jawabinsu daban-daban, daga shugaban Amurka har na Rasha, babu wanda ya ambaci batun tsagaita wuta a Ukraine. Hakanan kuma daga cikinsu babu wanda ya amsa tambaya daga 'yan jarida bayan kammala jawabin nasu. Shugaba Putin ne dai ya fara gabatar da jawabi, inda ya ce yana sha'awar ganin an kawo ƙarshen yaƙin, amma fa yana so a fara magance damuwar da Rasha ke da ita kan batun kafin duk wani abu da zai biyo baya. Dama dai masu hasashe sun yi hasashen tattaunawar tasu ba za ta yi wani armashi ba, ganin irin buƙatun da kowannensu ke da shi a tattaunawar. Rahotanni daga jaridar MTV Lebanon News sun bayyana cewa an jiyo fashewar wani bam mai ƙarar gaske wanda ake kira sound bomb a garin Kfar Kila da ke kudancin ƙasar Lebanon, ta kusa da iyakar ƙasar da Isra'ila. Wannan fashewar ta zo ne a wani lokaci da ake fama da tsananin damuwa da rashin tabbas a yankin, musamman ganin yadda ƙasashen Gabas ta Tsakiya ke fama da tashin-tashina a fannin tsaro. Shaidun gani da ido sun bayyana cewa ƙarar bom ɗin ta firgita mazauna yankin, inda mutane da dama suka fito daga gidajensu cikin firgici da fargabar ganin abin da ya faru. Hukumomin tsaro sun isa wurin cikin gaggawa domin gudanar da bincike da kuma tabbatar da cewa ba a sami asarar rayuka da jikkatar jama'a ba. Duk da cewa ba a samu rahoton rasa rai ba, fashewar ta bar jama'a cikin tashin hankali da ɗimuwa. Rahotanni sun ce an fara gudanar da bincike domin gano asalin musabbabin haɗarin da kuma gano ko akwai wata ƙungiya ko mutum da ke da hannu a cikin faruwar lamarin. A halin yanzu babu wata ƙungiya ko wani mutum da ya ɗauki alhakin fashewar. Masu sharhi kan lamuran tsaro dai sun bayyana cewa irin wannan al'amari na iya kasancewa wani irin gargaɗi ko kuma yunƙurin tayar da hankalin jama'a a yankin, musamman ganin yadda Kfar Kila ke kusa da iyakar Isra'ila, wuri mai sauƙin shiga rikice-rikicen tsaro. Hukumomi sun roƙi jama'a da su kwantar da hankalinsu tare da ci gaba da bayar da bayanai ga jami'an tsaro idan sun lura da wani abu sabo wanda ya saɓa wa al'ada. Wani masanin kimiyya ya yi hasashen tashin duniya a cikin shekara mai kamawa ta 2026. Farfesa Guy McPherson na Jami'ar Arizona da ke ƙasar Amurka ya bayyana cewa ya gudanar da dogon bincike kan wasu abubuwa da ke faruwa a doron ƙasa da sararin samaniya, ciki har da tasirin sauyin yanayi, motsin taurari, da kuma yiwuwar haɗari daga abubuwa kamar wasu manyan bala'o'i da yanzu haka ke faruwa da waɗanda ka iya faruwa a duniya kafin zuwa lokacin. Farfesan ya bayyana cewa dukkan alamun da ya tattara suna nuna cewa akwai wata rana ta musamman a shekarar 2026 da ke iya zama ƙarshen rayuwar ɗan adam a doron ƙasa. A cewarsa, idan aka yi watsi da wannan gargaɗi, al'umma za su iya fuskantar mummunar ɓarna wadda ba za a iya dakatar da ita ba. Sai dai kuma masana kimiyya da dama sun nuna shakku kan wannan hasashe, inda suka nuna cewa irin wannan maganganu kan faru a tarihin duniya, amma sukan zama ƙarya bayan lokaci. Inda wasu ke cewa ko da akwai hatsari, to ana iya ɗaukar matakin kare duniya, musamman ta hanyar amfani da ci gaban fasaha da dabarun daƙile bala'o'i.
A Najeriya, ɗaruruwan gidaje ne suka rushe a wasu jihohi, musamman na yankin arewa maso gabashin ƙasar, sakamakon mamakon ruwan sama da sanyin safiyar yau Asabar. A Najeriya dai wasu garuruwa a yankin arewa maso gabashin ƙasar na fuskantar ruwan sama kamar da bakin ƙwarya. Birane irin su Potiskum, ambaliyar ruwa na ci gaba da yin ɓarna ba tare da lalata ɗaruruwan gidaje, kamar yadda hukumomin yankin suka shaida wa kamfanin dillancin labaran Faransa a daren jiya Juma'a zuwa wayewar garin yau Asabar. Hukumar bayar da agajin gaggawa a jihar Yobe, inda garin yake, ta bayyana cewa gidaje sama da 200 ne suka rushe, lamarin da ya haddasa mummunar asara ga mazauna yankin. A cewar wani jami'in hukumar bayar da agaji, ba a samu asarar rai ko waɗanda suka samu raunuka ba, duk da cewa gidaje da dama ne suka rushe. Najeriya dai ta daɗe tana fuskantar matsalar ambaliya a lokutan damina, wanda ke gudana daga watan Yuni zuwa Nuwamba. Ko a tsakiyar watan Yuni ma, ɗaruruwan mutane ne suka mutu sakamakon ambaliyar ruwa da ya faru a arewa maso yammacin ƙasar. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. A madadin wanda ya tsara tare da shirya shirin kamar yadda kuka ji sa, Nafi'u Salisu Gurka, wanda ya sada ni da ku, ni Fatima Abdullahi Harun nake cewa mu kwana lafiya.